Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani bidiyo namu na yau. A yau bidiyon mu za mu nuna muku yadda za ka yi tracking ɗin wayarka, ka nemo wayarka idan ta ɓata, ko kuma za ka wani ya karɓi wayanka, ko kuma irin yara masu ƙiriniya haka, wani ya ɗauki wayanka ya koma can wani part ɗin wani ɓangaren a cikin gidanka wanda yake kai baka san da shi ba. So wannan hanya ce mai sauƙi wacce za ka yi ka gano a ina wayarka take. Za ka gano location ɗin wayarka, ka gano a inda wayarka take, kuma ka bibiye ta ko da a ce ma sace ma ita akai. So wannan hanya ce mai sauƙi. Da farko dai za mu shiga a cikin Google ne domin mu je mu nuna muku yadda za ka yi ka nemo wayarka da kanka. So wannan hanya ce mai sauƙi. Amma kafin sannan, da Allah idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai ba ku damar samun wasu sababbin shirye-shirye namu da zarar mun ɗora. Ok, to shikenan, mu shiga cikin shirin kai tsaye. So da farko dai zaka shiga cikin Google naka kamar haka. Da ka shiga cikin Google, so da farko zai buɗe maka fuska kamar haka, sai ka zo ka rubuta "Find my device". Ok, bari mu rubuta kamar haka. Ok, gashi nan "Find my device". To sai mu tafi searching kamar haka. So idan ka zo zai buɗe maka fuska kamar haka. Idan ya buɗe maka, so kai tsaye sai ka ɗan ja shi ƙasa kamar haka, kamar yadda kuke gani. Ga shi nan zaka ga alamun wannan "Find my device Google" ɗin nan. So kai tsaye sai ka danna akan shi. Ok, so gashi nan yana buɗe ma. So gashi kamar yadda kuke gani, kai tsaye gashi nan ya fara buɗe mana. So za ku ga cewar gashi nan ya buɗe mana kamar yadda kuke gani. So wannan ita ce fuskar da zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka wannan fuska, gashi nan za ku ga cewar ga map nan a nan ƙasa. So amma ya kasance cewar wayarka da akwai account a kanta, da akwai Gmail account a kanta, kun gane? So za ku ga cewar gashi nan already dama mu mun riga mun yi login ɗin namu akan Google. So gashi nan za ku ga cewar gashi nan ya buɗe mana, ya nuna mana a inda wayar mu take. So kun gani, ga alamun wayan nan a nan tsakiya. Za ku ga cewar nan gurin shine alamun inda wayar mu take. Idan ka je ka ci gaba da zooming ɗinta kana buɗewa, zai nuna maka har inda wayar nan take. Haka za ka tafi kana zooming. Idan kuma ka dawo kana rage zooming ɗinsa kamar haka, haka shi ma zai nuna maka. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, gashi nan. So kun ga abu na farko, wayar mu ta nuna tana Kano ne. So gashi nan dai za ku ga idan kana zooming zai nuna maka har inda kake. Haka kuma ko da a ce wayar ba ta nan, duk inda take, to insha Allah wannan wayar za ta nuna maka. So daga nan kuma za ku ga cewar ga shi nan network ɗin da yake amfani a kanta shine Airtel. So kuma ga adadin ma cajin da yake a kanta a daidai wannan lokacin. So abu na farko da za ka yi idan kana so ka gano a ina wannan wayar take, nan kuma ga sunan wayar shine Vivo 2015. So za ka ga cewar gashi nan ƙasa inda aka rubuta "play sound" ɗin nan. Idan kana so wayar ka ta bayyana, ko kuma ƙarshen ta kama ajiye ta a ɗaki ne ka rasa inda ka ajiye ta, so za ka danna kan wannan play sound ɗin kamar haka. Idan ka danna, wayar nan za ta yi ta ƙara har sai ta bayyana kanta. Yanzu misali bari mu danna kaɗan ku ji yadda za ta ringa yi. Misali. Ok, wannan ƙarar ita ce wayar abin da za ta ringa yi kenan har sai wayar nan ta bayyana. So abu na biyu kuma a ƙasa shine, ok, to abu na biyu kuma da za ka yi a nan gurin, gashi nan inda aka sa "secure device" nan kamar haka. So za ta iya kasancewar kuma a wayan ta gama ringing ɗinta ba ɗaga ba. So wannan abu ne domin neman maslaha tsakaninka da wanda ya ɗaukar maka waya. Abin da za ka yi masa, akwai nan gurin secure device ɗin da kake gani, za ka shige shi wannan zaɓi na biyu. Idan ka shiga, sai ka rubuta masa text kamar haka. Yanzu misali idan ya riga ya satan ma wayan nan, so kuma da akwai muhimman abubuwan da kake so a cikin wayan nan, za ku iya ciniki da shi, ko kuma ka gaya masa cewar nawa za ka biya shi ya dawo maka da wayanka. Yanzu misali idan ka je za ka tura masa text, za ka danna kan secure device ɗin nan kamar yadda kuke gani. So nan gurin sai mu rubuta abin da muke so mu rubuta domin wannan rubutun ya bayyana masa. Misali bari mu sa Okay. So za ka iya rubuta masa wannan, gashi nan, "Don Allah nawa zan biya ka a ka dawo min da wayata?" So nan gurin abin da za ka sa, sai ka sa lambar wayan nan na network ɗin nan da yake aiki, tunda ka tabbatar da cewar ga network ɗin nan yana aiki. So a kai tsaye abin da za ka yi, sai ka sa shi misali kamar haka. So kamar yadda kuke gani, ita ce lambar wayan da take kai a network ɗin. So kai tsaye sai ka shiga cikin secure device ɗin nan kamar haka. To ƙarshen ta za ku ga cewar ma ya ɗauke, sakamakon ba lallai su bari a yi bidiyo a daidai gurin ba, ko kuma ta ɗauke ta kawo a ta bayyana mana rubutun akan fuskan screen ɗin. So bari mu shiga ku gani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, "Don Allah nawa zan baka ka dawo min da wayata?" Gashi nan, call owner. To gashi nan kamar yadda kuke gani, abinda zai bayyana masa shi wancan mai wayan kenan. Wannan shine abin da zai bayyana masa. So kaga idan yana da niyyar zai dawo maka da ita, zai iya dawo maka da ita. In kuma kana so ka kira shi, kai tsaye zaka shiga nan ka kira shi. Wannan ita ce hanya mai sauƙi ta yadda zaka bi a kai tracking ɗin wayarka domin ka ga a ina take kuma ya za a yi a dawo maka da ita. Mun gode sosai. Da Allah kar ku manta da danna mana subscribe akan wato wannan YouTube channel ɗin namu mai albarka, da danna mana kuma alamar like akan dukkan bidiyoyin mu da kuka kalla. Mun gode sosai, ku saurare mu kuma a cikin wasu bidiyoyin namu na gaba.